'Yan sanda sun ceto wata tsohuwa 'yar shekara 80 daga hannun masu garkuwa a jihar Jigawa. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta jihar Jigawa ta ce ta ceto wata tsohuwa mai shekara 80 da aka yi garkuwa da ita a gidanta da ke ƙaramar hukumar Minjibir a jihar Kano. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Lawan Adam Shisu Adam ya ce mutanen da suka yi garkuwa da tsohuwar sun ɓoye ta a cikin wani daji na jihar Jigawa. Bayan sun sace tsohuwar, ɓarayin sun tafi da ita wasu dazuka da ke tsakanin ƙananan hukumomin Garki da Sule Tankarkar. Daga nan ne jami'an su tare da haɗin gwiwar 'yan bijilanti na ƙungiyar 'yan bulala suka farwa maharan. Bayan ɗauki ba daɗi kuma suka samu nasarar ceto ta. SP Shisu ya ce jami'an su sun yi nasarar kama wasu manyan 'yan fashin daji biyar da aka jima ana nema ruwa a jallo. Daga ciki akwai wanda ma har yana tsallakawa jamhuriyar Nijar ya kuma aikata laifi a can. Ya ƙara da cewa jami'an su sun ƙwato bindigu ƙirar AK-47 guda biyu da ƙirar GPM da aka fi sani da mai jigida guda ɗaya, sai wayoyin hannu da kuma babura.